Wata babbar kotu a nan Kano, a ƙarƙashin Mai Shari'a Sunusi Ado Ma'aji, ta yi watsi da ƙarar da ɗaliban shahararren malamin nan Abduljabbar Kabara suka shigar gabanta, suna neman a ba su dama don ɗaukaka ƙara kan hukuncin kisa da Kotun Shari'ar Musulunci da ke Ƙofar Kudu ta yi wa malamin. Tun da farko Babbar Kotun Shari'ar Musulunci ƙarƙashin jagorancin Mai Shari'a Ibrahim Sarki Yola, kotun ta yanke wa Sheikh Abduljabbar hukuncin kisa tare da ƙwace littattafansa da masallatansa sakamakon samunsa da laifin yin ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk da cewa ya musanta hakan. Ɗaukaka ƙarar da ɗaliban malamin suka yi ya fara haɗuwa da cikas ne tun bayan da suka shigar da buƙatar ɗaukaka ƙarar, inda Sheikh Abduljabbar ɗin ya nesanta kansa da su, yana mai zargin cewa ɗaukaka ƙarar tasu ka iya kawo wa tasa ƙarar da ya ɗaukaka cikas, wanda ya yi zargin suna haɗa kai ne da masu zaluntarsa. Cikin wata sanarwa da ya haɗa daga inda yake tsare a gidan yari.